الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له القائل في كتابه العزيز: لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله القائل: إن هذا القرآن طرفه بيد الله وطرفه بأيديكم فتمسكوا به لن تضلوا أبدا. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، iyayenmu da ke babban tebur, ina ba wa kowa girman da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya bashi. 'Yan jarida, shugabannin gudanarwa na wannan musabaka na wannan jiha, 'yan uwa maza da mata da ke nan wurin, 'yan uwana ɗalibai waɗanda aka fafata a wannan karatu, ina yi mana sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Duk da cewa iyayenmu malamai sun riga sun gama faɗar komai, kuma zan ce jawabin sai ya zo min al'a'ala ila al'adana. Da an fara daga adana aka kai a'ala, la'alla da ya fi daɗi. Amma dai idan aka ce ka tashi ka ce wani abu, ya zama dole ka faɗi wani abu, ko da cewa na yi ‘yan uwa mu ji tsoron Allah, assalamu alaikum, ina ga an faɗi wata magana. To, babban abin da nake so in jawo hankali, musamman ni zan jan hankali na ne ga iyaye mata. Mu sani cewa duk inda ka ga wani malami ko wata malama, to babu shakka ta samu uwa ta gari ne. Don haka iyaye mata, mu tuna haƙƙin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ɗora mana wajen ba wa 'ya'yanmu gudunmuwa akan abin da ya shafi al'amura na addini. Duk da cewa iyaye maza a yau, a gafarce ni, kusan an ɗauki tarbiyyar gabaki ɗaya an danƙawa mata. Ban ce mata ba sa yin tarbiyya ba, amma yara kamar littafi ne mai bango. In aka ce bango ɗaya ya yage, to babu shakka ɗaya bangon za ka ga takardunsa masu yage wanda bangonsa ya yage. Don haka iyayenmu maza, ina kira da babban murya akan a taimaka mana wajen abin da ya shafi harkar tarbiyyar da 'ya'yanmu. Maganar da mai girma wanda ya gabatar, malaminmu Dr. Sale Kazaure, ya yi magana na maganar tsaro, babu shakka da a ce ana samun kyakkyawar tarbiyya, 'ya'yan da ke irin wa'annan abubuwan 'ya'yanmu ne. To in muka samu muka fahimtar da 'ya'ya, aka cusa musu karatun Alƙur'ani, aka karantar da su tauhidi, suka fahimci ɓarnar ka je ka yi abin da ba daidai ba, To ina ga insha Allahu ta nan ma za a samu sauƙi. 'Yan mata da za ka ga an yi aure a yau, gobe, jibi, kamar yadda babban malaminmu ya faɗa, Malam Kanoma, abin da yake kawo wannan, ni ban san haƙƙina ba, shi ma mijin da na aura bai san haƙƙinsa ba. To kun ga kuwa ba za a samu zaman lafiya ba. Auren ana yin sa ne na sha'awa, ana yin sa ne na jin daɗi. In aka ga abin da za a yi na sha'awar ya ƙare, sai ka ga cewa an kora matar. To kun ga ya zame mana wajibi, musamman iyaye mata da aka kira mu, al'ummu madarasatun idza a'adattaha a'adatta shabban tayyibal a'raq. Uwa ita ce duniyar, ita ce rayuwar, ita ce zaman lafiyar, amma fa in an tattale ta. Saboda haka muna fata iyaye mata a ƙara miƙewa wajen baiwa 'ya'ya damar da su yi ilimi na addini, ba ma na addinin kaɗai ba, har da na zamani ɗin. Domin in ka san wancan ba ka san wancan ba, kamar yadda aka faɗa a wani littafi, to za ka iya faɗawa, kamar yadda wannan sahabin ya faɗa, za ka faɗa a cikin sharrin ɗaya daga cikinsu. Ku kuma 'yan uwana ɗalibai, ku sani cewa idan mutum ya karatu, kamar yadda Famsat ta faɗa, idan fa baka yi aiki da karatun ba, to Allah babu ruwansa. Domin Allah ya ba mu labari a cikin ƙur'anin da muke karantawa, wanda kuka haddace a ayoyi na kurkusa, ba ma a yi nisa ba: matsalul lazina humilut taurata thumma lam yahmiluha ka matsalil himari yahmilu asfara. Sai ya ce bi'isa matsalul qaumin lazina kazzabu bi ayatillah. Saboda haka idan aka ganki, ki siffantu da ƙur'anin, kamar yadda da aka tambayi Sayyidatuna Aisha radiyallahu anha, menene ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ta ce hulquhu alquran. To in muka ganku, in ma mun ga earpiece a kunnenki, muna cirewa mu ji kira a ƙur'ani ce, kan mu cire mu ji waƙoƙin 'yan fim, wanda yawancin 'ya'yanmu yanzu ana karatu, amma sai kaga ana sha'awar ire-iren wannan. Ke da Allah ya bawa ƙur'ani, ke da Allah subhanahu wata'ala ya miki zaɓi kamar yadda aka faɗa, to ai ku ke ya fi cancanta, ke ya fi cancanta wanda ke sauraron irin wannan kaɗe-kaɗen ya yi koyi da ke. Kuma kin karanta a Alƙur'anin cewa Allah subhanahu wata'ala ya ce a shu'ara'u ne ko yattabi'uhumul ghawun. Saboda haka muna fata yaranmu ku ƙara ƙoƙari. Ba zan ajiye wannan abin magana ba sai na yabawa 'yan kwamitin da suka gudanar da wannan gasa a wannan wuri. Babu shakka kun yi ƙoƙari. Malam Nura, mu ne muku jinjina ta ban girma. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saka muku da alkhairi a wannan aiki da kuka yi, kuma Allah ya sa mu a cikin ahalin Ƙur'ani, ya sa muna daga cikin wanda Ƙur'ani zai ce ta ranar kiyama. Alƙalai, babu shakka duk nasarar da aka ci, duk abin da ya gudana, ya gudana ne da gudunmuwarku. To muna gaya muku irin abin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce, don abin da kuka yi babu mai biyan ku sai Allah. Man sana'a lakum ma'rufun fakafi'uhu, fa in lam tajid ma tukafi'uhu fada'u lahu. To za mu yi muku addu'a da mu da ma shugabannin wannan ƙungiya na Afirka gaba ɗaya akan Allah ya muku sakamako da alkhairi. Kuma mun san insha Allahu za ku yi adalci, wanda ya ci a bashi. Ke ma na faɗa jiya, da ke da wadda ta yi na ɗaya, duk kun yi na ɗaya, domin Allah ya girmama ku, ya sa kun zauna a wannan kujerar ta hot seat, wanda kamar yadda na faɗa jiya, da za a ce Rabi'a je ki zauna, to fa sai dai a zan ce a baku labari mai yiwa na kai Kaduna. Allah nake roƙo Ya yi mana jagora da jagorarsa, ya saka wa kowa da alkhairi. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.